أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mana barka da warhaka wanda Allah ya nuna mana wannan rana, wanda a yanzu insha Allahu zan yi amfani da wannan dama domin in yi wannan video tutorial domin ƙarin haske bisa ga darasin da muke yi na Introduction to Internet, WWW da kuma Web Design a cikin darussan da muka yi a wannan makaranta mai albarka. Idan ba ku manta ba, a cikin darussanmu mun yi karatu game da network, mun ba da definition ɗin network, mun zo ga types of networks, wanda a cikin types of network ma mun ma fi magana game da LAN kenan. In muka ce LAN, kar ku manta shi ake ce ma local area network, da kuma WAN, wide area network, wanda a yanzu a cikin wannan bidiyo za mu ɗan fidda yanda ake connecting na waɗannan network ɗin ku gani practically. Idan aka ga yanda network ɗin ke tafiya, wanda ko a jarabawa in anka ce ka yi zane ko ta hanyar zane a bambanta tsakanin local area network da wide area network, ana iyawa, sai ku fahimci yadda question ɗin zai taho da Turanci. Ana iya cewa, "With the aid of diagram, distinguish between local area network and wide area network." Yana iya zuwa haka, ko a ce, "Diagrammatically distinguish between local area network da wide area network." Muna wannan bidiyo ne da harshen Hausa domin ya kasance Bahaushe shi ma ya fahimci yadda ake haɗa wannan network ɗin. Ba wai mun yi shi da Turanci ba ne balle a ce abun ya yi wahala, wanda ba Bahaushe ba ko wanda shi Bahaushe ne amma baya jin Turanci sosai, babu yadda za a yi fahimci wannan darasi. Allah ya ba mu ikon fahimta. Yanzu sai mu fara samo kwamfutocinmu da za mu haɗa zuwa ga waɗanga networks ɗin guda biyu da za mu tattauna a kai. Na farko dai za mu fara magana game da local area network. Kafin mu fara haɗa local area network, dole sai mun samu abin da ake ce ma PC. Kar ku manta, in muka ce PC ana nufin personal computer kenan. Laptop ana ce ma laptop PC computer, ana ce ma desktop PC. Ma'anan P stands for personal, shi kuma C stands for computer. To a nan za mu samo wato a cikin kwamfutocinmu, idan muka diba, muna amfani da wani software ne wanda ake ce ma Cisco Packet Tracer. Ana amfani da wannan network ne wurin yin wannan software ne wurin yin networking. A zana network, a ga yanda wannan network ɗin yake, a ga yanda suke iya connecting zuwa ga juna kafin a je a haɗa waɗannan networks ɗin da zai ba mu damar sadarwa. Irin networks da muke gani na gidan rediyo, gidan televisions, gidan NTA, su MTN, Glo, Etisalat da sauran hanyoyi na sadarwa, ko mu ce kafa na sadarwa. To na farko dai za mu je mu samu kwamfutocinmu. Yanzu sai mu ƙaddara kamar ka tafi kasuwa ne sai ka siya kwamfuta. Idan muka dibi pointer, ga wani kibiya da ke yawo a saman screen ɗinmu, ana ce masa pointer, to da shi za mu tafi mu je mu siyo kwamfuta. Yanzu na kawo wannan pointer, idan muna kallo ga nan ya zo a nan ƙasa. A inda na aza shi, idan muka diba ƙarƙashi ga wani rubutu nan a matsayin label wanda aka rubuta end devices. So da na zo, already muna nan ga wurin end devices ɗin, shine wannan na farko kenan. Yanzu da na zo nan na yi clicking wurin end devices, kun ga ya fidda kwamfutoci ga su nan kala daban-daban, ko kuma mu ce waɗansu devices, wanda na farko da nake nunawa ana ce masa wato PC. Da na nuna, idan muka diba a nan ƙasa inda wannan rubutu ya koma tablet ɗin ga. Yanzu ku kula da kyau, idan na nuna wancan kwamfuta wanda za mu ɗauko a yanzu, ko mu ce za mu sayo, za mu ga ya rubuta PC, ma'anar PC personal computer. Kun ga yanzu ina nunawa ga wurin ya canza, an sa PCTP kenan. Yanzu na ɗauko kwamfuta ta farko, ga nan na so sai na ɗaura mana shi a saman table ɗinmu na office wanda za mu yi amfani da shi. Yanzu idan muka kula, wannan kwamfuta da muka ɗauko, bari mu ɗan ƙara mai girma yanda za mu ga abun da kyau. Kun ga an rubuta PCTP PC0, wanga shi ke nuna mana ita a kwamfuta 0 kenan, sai mu kiyaye. Muna iya zuwa sai mu ɗan canza label ɗin don kar a ruɗe, sai mu ce a com 0, na'am, ko kuma mu cika sunan yanda za a gane, sai mu ce computer 0 kenan. Yanzu mun samu computer 0 a nan. Muna iya komawa mu sake so wata computer. Kar mu manta, a nan muna aiki da desktop computer ne, walau da desktop computer ko laptop muka ɗauko, duk connection ɗin guda ne, domin ga laptop computer ɗin, kun ga laptop, ga kuma desktop. Amma a yanzu da yake duk dai za mu fahimci darasin, sai mu yi amfani da desktop computer insha Allah. Tun daga PC 0 a nan, wannan kuma sai mu canza, sai mu maida computer ɗin zuwa computer 1 kenan ko? Sai mu ce nan muna da computer 1, in can computer 0 kenan, sorry, sai mu ba da space. Muna da computer 0 a nan, nan muna da computer 1. A cikin darasi mafi yawanci nakan zana mana kwamfutoci ne guda huɗu. Bari mu zana kaman guda huɗu ɗin don mu ƙara fahimtar darasi, amma ko da ɗaya ko kuma da biyu ana iya wannan connection ɗin. Yanzu ga mu nan kuma mun ɗauko kwamfuta ta biyu, computer 2 kenan. In muka zo nan ƙasa muka yi double clicking, muna iya zuwa har yanzu sai mu canza sunan, mu ce computer 2. Muna da kwamfuta ta biyu. Muna iya ƙara zuwa mu ɗauko kwamfuta ta uku, sai mu ajiye nan, mu ƙara taɓawa. Muna iya zuwa shi ma sai mu ɗan ƙara editing sunan don a fahimci darasin da kyau ko? Sai mu ce computer 3, computer 0, 1, 2 and 3. Dukkan su dai gaba ɗaya mun samu kwamfutoci dai a taƙaice guda huɗu. Yanzu ga mu nan da kwamfutocinmu, computer 0 na aiki currently, computer 1 ma na aiki, computer 2 na aiki, computer 3 na nan na aiki. Mu ƙaddara duka kwamfutocin ga gaba ɗaya guda huɗu mutane suna saman su suna aiki. Idan muka kula da kyau, tsakanin computer 0 da computer 1 ba su da wani alaƙa da juna, kowa na cin gashin kansa, babu mai iya tura ma wani saƙo. Computer 1 da 2 haka ma, 3 da 2 da 3 haka, dukkansu dai gaba ɗaya kowa na nan na aikinsa, abin da ya sha masa gaba shi an nan yake yi. To yanzu muna buƙatar ya kasance an yi connections ɗin waɗanga kwamfutoci guda huɗu, an haɗa su da abin da ake ce ma switch, yanda computer 0 na iya tura saƙo zuwa ga computer 1, computer 1 tura saƙo zuwa ga 2, 2 zuwa ga 3, gaba ɗayansu sai ya kasance suna an yi connecting ɗinsu gaba ɗaya. To idan muka kula da kyau, ita kwamfuta na da, wato bayanta akwai wani port da ake ce ma ethernet port, wanda idan muka diba ga bayan laptop computer, a desktop computer ɗinmu, za mu ga wani port makamancin haka, ga nan ina nunawa da pointer kenan, shi ake ce ma ethernet port. Idan muka diba, wannan kwamfuta ce, computer 0 ce muka yi zooming ɗinta. Da muka yi zooming ɗin computer 0 ɗin, sai muka ga wannan ethernet port guda ɗaya a gare mu a nan, guda ɗaya ta a gare mu. Na'am. To haka zalika kowace kwamfuta da za ka yi aiki da ita takan zuwa da wannan ethernet port ɗin ga ne, wato ƙwara ɗaya, ba kuma guda biyu ba ne. To yanzu computer 0 na da guda ɗaya, computer 1 na da guda ɗaya, computer 2 na da guda ɗaya, haka zalika computer 3 na da guda ɗaya. To yanzu inda za mu samu ruɗani shi ne, tunda computer 0 na da ɗaya, 1 na da ɗaya, 2 na da ɗaya, 3 na da ɗaya, daman cable ake sa tsakanin waɗannan ports ɗin. In muka ɗauko cable daga computer 0 muka jona cikin wannan port ɗin, ethernet port ɗin da na nuna mana, wato wannan kenan, sai muka je muka jona da na computer 1 a cikin port ɗin. Kun ga gaba ɗaya waɗannan ports ɗin sun zama occupied. Abin da nake nufi shine, idan muka zo nan ga wurin cables kenan, wayoyi ga su nan, in muka taɓa wannan zai nuna mana connections, wayoyi da za mu yi amfani da shi. Ga cables kala daban-daban, har su USB, ga ma USB nan, kar mu manta, ga suna a ƙasa yakan fitowa, ma'anar USB Universal Serial Bus, duk ga su nan. Amma cable da za mu yi amfani da shi nan shi ake ce ma a copper straight through, sunan ya fito a nan ƙasa, kun gan shi, copper straight through. Da shi za mu ɗauka. In muka ɗauko muka sa ga computer 1 muka taɓa, yadda za mu gano computer 1 na da port guda ɗaya, ga shi nan, fast ethernet port 0 na computer 0 kenan, sorry. Sai muka taɓa muka yi connecting ɗin shi zuwa ga computer 1, fast ethernet port 0. Mun ga mun yi connecting computer 0 da computer 1 a daidai wannan lokaci.
To yanzu in muka ce mu yi connecting computer 1 zuwa ga computer 2, kuna ganin zai yiwu? Babu wani port. Yanzu idan muka ɗauko wannan copper strand cable muka zo mu ce mu yi connecting computer 1 zuwa 2, mu diba gaba ɗaya babu wannan port ɗin wanda zai ba mu dama mu yi connecting daga 1 zuwa 2. Saboda haka abin da za mu yi shine mu ajiye a wannan cable ɗin, ba ma buƙata tai. Abin da ya kamata yanzu mu yi shine za mu je mu siyo network switch. Network switch na'ura ce wanda ake amfani da ita a wurin intranet connection, intranet ba internet ba, yanda za a haɗa kwamfutocin ga guda huɗu zuwa ga wannan network switch ɗin domin ya kasance sun samu daman communicating da juna. Ita wannan network switch ɗin device ce ta networking wanda ke ɗauke da waɗannan ports da dama, irin ports da aka bayan waton shi ita kwamfuta ɗin. To idan muka zo muka ɗauki network devices na farko kenan, ga sunan kala daban-daban, muna ganin router, sorry, network switches da sauransu. To a nan kun ga muna iya ɗaukar network switch guda ɗaya nan mu ajiye. Na'am, nan network switch ne, muna iya ɗauko wannan network switch mu ajiye a nan. Afwan, sorry, nan muna amfani da router ne, sorry, na yi kuskure, ga network switch nan ina taɓawa. Masha Allah, to ga network switch. Idan muka zo muka ɗauki wannan network switch muka ɗaura a nan, kun ga ga ma sunan ya fito. Kuma in muka kula a nan baya ga ports ɗin ga su nan da yawa, kun ga daga ɗaya, biyu, uku suna ta tafiya har zuwa ƙwara 24 kenan. Mun samu ports guda 22. Bari mu yi zooming ɗin shi yanda za mu ga numbers, ga su nan numbers ɗin na tafiya. Kun ga kenan wannan shi ke nuna mana ana ma iya haɗa kwamfutoci guda 24 a wuri guda. Na'am, kun ga mun samu network switch, bari mu ɗauko mai yawa yanda za mu yi wannan connection yadda ya kamata. To yanzu sai mu koma ga wurin connections ɗinmu, mu ɗauko copper strand through cable ɗinmu, sai mu haɗa computer 0 ga fast ethernet port ɗin, wannan port ɗin kusurwan da nake magana, sai a yi clicking a kawo zuwa ga shi switch ɗin, sai mu yi clicking. Idan muka diba switch ga port na farko, idan muka diba daga number 1 zuwa number 24 gare mu, wannan port na farko, kusurwa na farko kenan wanda ke jikin wannan network switch ɗin, sai mu yi connecting. Idan muka diba ga waɗansu ɗigagga guda biyu, wanda ya fito daga wurin kwamfuta yana da kalan waton green kenan, kalan ganye ko mu ce koriya, nan kuma muka diba ɗan jajjajaja ne, amma ga su nan suna blinking. So yanzu idan wannan wurin network switch shi ma ya koma green kenan, gaba ɗaya wannan kwamfuta ya zama well connected zuwa ga network switch ɗin. In dai bai koma green ba ma shi wannan ɗin, to bai zama well connected ba. Sai a kula a ci gaba da kallo, zai ce to kun ga yanzu ya zama well connected kenan. Yanzu abin da ake nuna mana, computer 0 na haɗe da network switch, babu wata matsala, is now well connected. Kar mu manta wannan cable ya fito ne daga nan wannan port ɗin ga na bayan central processing unit ɗinmu, wannan port ɗin ga da muke gani, zuwa ga port da ke baya na network switch, shine wannan port 1 kenan. So we have now connected the port at the back of the central processing unit of our computer 0 to the port at the back of the network switch, that will be port number 1. Now sai mu koma zuwa ga computer 1, sai mu taɓa shi ma, sai mu yi connecting daga wannan port. Kar ku manta computer na zuwa da port ɗaya ne, no need for 0, 1 or whatever. Amma idan muka zo ga network switch, in za mu bi tsari, sai mu yi connecting zuwa ga port number 2. Amma ku kula, ba lallai sai ka jera 1, 2, 3 ba. In ka ga dama, computer 0 sa ga port number 5, computer 1 sa ga port number 10, computer 2 sa ga port number 15, while computer 3 in ka ga dama ka sa ga port number 24, za su tafi. Amma mu bi tsari sai a jera. Yanzu mun kawo ga network switch, sai mu tafi zuwa ga port number 2, shi ma zai zama well connected. Mu koma strand through cable, sai mu yi connecting daga wannan fast ethernet ɗin, mu tafi zuwa ga network switch port number 3, mu koma zuwa ga copper strand through ɗin, mu ɗauko daga nan fast ethernet ɗin wanda ke bayan kwamfuta ɗin Zuwa ga network switch. Kun ga mun samu waton kwamfutoci huɗu mun haɗa da juna yanzu nan. A computer 0 ya zama well connected, 1 ma ya ɗauka. Sai mu tsaya mu kula da kyau, computer 2 za ta ɗauka har computer 3. A nan mun samu connection da ake ce ma local area network kenan, waton network da ake ce ma LAN kenan. Da fatan mun fahimci wannan darasi a yanzu, kuma Allah ya bamu ikon fahimta yadda abun yake. Sai mu kula da kyau, yanzu ga su nan sun zama well connected. To, za mu dakata a wannan darasi, wanda bidiyo mu na nan gaba za mu yi magana game da yadda ake haɗa network da ake ce ma wide area network ta hanyar haɗa ita wannan kwamfutoci ɗin nan guda huɗu, hanyar da za mu iya haɗa su zuwa ga na'urar da ake ce ma router. Za mu dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.